Ya ku matasa 'ya'yanmu da kuke yin wannan waƙa, ina sanar da ku da cewa haramun ne wannan waƙa, domin cewa ana kwaikwayo kuma ana kusantar zina. Ku ji tsoron Allah ko mawaƙa, ku zamo masu yaɗa alkhairi ba sharri ba, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man sunna sunnati sayyi'a falahu ajruha wa ajru man amala biha. To ku da kuka yi creating wannan waƙa kuka yi, to duk wanda ya kwaikwaya kuna da wannan kamasho. Babu shakka akwai wata ɓanna da take yaɗuwa a yanzu ta hanyar waƙar wani mawaƙi da yake a ina zaton ko Hamisu Breaker sunansa. Waƙa ce da aka masala rawarta da murya da sound ɗin da ake yi da acting ɗin da ake yin ta, tana nuna alamomin zina ne, domin mun sani ai malamai sun yi magana da yawa akan rabe-raben zina da alamominta. Shi kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala gaba ɗaya ya ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Matasan yara mata har da ma maza suna maimaita wasu baituka na cikin wata waƙa da shi Breakan yayi, wanda ya zaɓi wannan waje ake wani mammakale hannaye, ake makale, ake limshe ido, ana yin wani acting da yake nuna cewa ba a cikin hayyaci ake ba, wanda zaka ga da yawa 'yan comment section da suke maganganun da wanda suke rubuta duk inda aka ɗora waƙa, zaka ga an nuna cewa sai da aka bugu ake yin wannan waƙa, ko kuma a wata waƙa ce da take nuna wasu alamu na zina. Kamar yadda na faɗa, zina Allah Tabaraka wa Ta'ala cewa ya kada a kusance ta. Babu shakka yadda ake miming ɗin wannan waƙar ta zama kamar challenge. Wannan waƙa gaskiya akwai kusantar zina a ciki. Wanda ya sani, in ma da manufa ake, in ma ba da manufa ake ba, to ya ku matasa 'ya'yanmu da kuke yin wannan waƙa, ina sanar da ku da cewa haramun ne wannan waƙa, domin cewa ana kwaikwayo kuma ana kusantar zina. Ku ji tsoron Allah ko mawaƙa, ku zamo masu yaɗa alkhairi ba sharri ba, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man sunna sunnati sayyi'a falahu ajruha wa ajru man amala biha. To ku da kuka yi creating wannan waƙa kuka yi, to duk wanda ya kwaikwaya kuna da wannan kamasho. Ku zamo masu yin taimako ko ne a wajen aikata alkhairi ba sharri ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Saboda haka ku wa'annan mawaƙa ku ji tsoron Allah, ku dinga yin waƙa wadda ta dace da al'adar mu, ta dace da addinin mu, ta dace da kunya da haiba, wadda dukkanin wanda ya saurari waƙa zai shi muku albarka, zai yi nishaɗi, zai yi ta. Amma ke yaran nan, ku nake ƙara jawo hankalinku da cewa ku kiyayi yin abubuwa da suke challenge wanda suka saba wa Allah. Yanzu nan da 'yan shekaru kaɗan za a yi miki aure kuma ki haihu ki zama uwa, wanda duk ɗanki ya ɗauko wannan abin kin ajiye shi a TikTok, ya zo ya yi wani abu, ba za ki ji daɗi ba, kika hana shi, zai ɗauko naki ke ma ya nuna. Saboda haka hukumar Hisba ba za ta zuba ido ku ci gaba da yin irin wa'annan abubuwa ba. Mu ɓangaren mu da muke da'awa za mu gaya muku cewa ku ji tsoron Allah, ku daina. Kuma haka nan mawaƙa, mun zauna da ku ba ɗaya ba biyu ba akan cewa ya kamata a dinga yin abin da zai taimaki al'umma wajen yaɗa saƙo na alkhairi akan waƙa. Ya kai mai waƙa, ka sani kai jakada ne, ana sauraron ka, ana farin ciki da kai. Waƙa tana iya canja rayuwar matasa daga yadda suke. Why not ka taimaki matasan al'ummar ka, ka koyar da su tarbiyya? Amma ka zo ka yi waƙa wadda cike take da wasu abubuwa da kai kanka ka san da za ka haifi ɗa, a ce ƙaramin ɗanka kaga yana wannan acting ɗin, a matsayinka na musulmi za ka ji kunya, za ka ga wannan bai kamata ba. Amma wannan rashin kunya ce, kuna koyar da 'ya'yanmu suna yi, ana yin kamar ana yin zina ne ma a fakaice. Ita kuwa zina Allah Tabaraka wa Ta'ala cewa ya wala taqrabu zina, kada a kusance ta. Malamai sun yi maganar rabe-raben zina. An zo ana waƙa, ana lumshe ido, ana maimaita ta da wata irin murya wadda take nuna kamar an yi shaye-shaye, kamar an fita daga cikin hankali. Dan Allah dan Annabi, mawaƙa, ku ji tsoron Allah, ku dinga yin waƙar da take za ta taimaki al'umma ko ta ba su nishaɗi. In ma ba za ka wadda za ka yi umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki ba, to aƙalla kai wacce za ta ba da nishaɗi wanda yake bai saɓa wa addini ba. Ku ji tsoron Allah. Sannan kuma 'yan matan nan masu masalawa, za ku yi da na sani wata ran akan haka, har da samarin da suke Na tabbatar wallahi ba matar da za ta auri saurayin da ta ga yana maimaita irin wannan waƙa, saboda ya nuna cewa shi ba kamamme ba ne, ba ɗan mutunci ba ne. Kuma dukkanin 'yar mutunci na tabbatar iyayenta ba za su so ta yi wannan mamin ɗin wannan waƙa a cikin social media ba. Suna sa ƙananan kaya, suna tattare hannu kamar za su yi hawan iska ko hawan aljanu. Allah ka shirya mana matasa.